Yadda wani baturen Sweden ya ƙona Alkur'ani mai girma a gaban 'yan jaridun duniya. Wani baturen ƙasar Sweden mai rajin kare haƙƙin bil'adama ɗan ƙasar Sweden sunansa Rasmus Paludan ya kira taron 'yan jarida na duniya ya yi amfani da wuta ya ƙona littafin Allah Alkur'ani mai girma. Ramos ya ce ya ƙona Alkur'anin ne domin ya aika babban saƙo ga shugabannin ƙasar Sweden bisa amincewarsu da ko kuma amincewar da suka yi musulmai na shiga ƙasar wanda yake ganin su a matsayin 'yan ta'adda. A ƙarshe gwamnatin Sweden ta ce ba ta da ikon ɗaukar mataki kan abin da Rasmus Paludan ya yi na ƙona Alkur'ani a gaban 'yan jaridun duniya, saboda dokokin ƙasar sun ba wa 'yan ƙasar damar bayyana ra'ayinsu da yin abin da suka ga dama. A gare su ƙona Alkur'ani ba laifi ba ne. Jama'a, ku yi wa Ramos addu'ar da ta dace da shi. Ya Allah, ka nuna wa Ramos aya don girman izzarka da buwayarka. Amin. Sai kuma sharhin taskar al'umma akan wannan al'amari. Abin da muke so jama'a ko da yaushe ku fahimta, akwai da yawa daga cikin al'umma, musamman masu jajayen kunnuwa ko kuma ce Yahudawa, waɗanda suke yi wa wannan addini na Musulunci da littafin wannan addini Alkur'ani mai tsarki mummunan fahimta, duba da suna amfani da kafafen yaɗa labarai musamman na duniya wanda asalinsu Yahudawan suka kakkafa su, wanda ake ba su maƙudan kuɗi da ɗaukar nauyinsu domin ɓata sunan Musulunci a idon duniya. Hakan ya saka suke kiran musulmai da Musulunci 'yan ta'adda, kuma suke tabbatarwa da duniya ta hanyar ƙage-ƙage da ƙarayyaki, wanda hakan ya saka da yawa daga cikin Yahudawa ko kuma wasu Turawan ba sa tsayawa su fahimci Musulunci, sai su ɗauki wannan suna su danƙaya musulmai. Kuma alhalin cewa idan ka duba tarihin duniya za ka ga dai ta'addanci da ake magana, duk waɗanda suka shahara a fuskar ta'addanci a duniya musamman a kowane ɓangare, idan ka duba wanda ya hassasa yaƙin duniya na ɗaya da na biyu da waɗanda suka hassasa manya-manyan yaƙe-yaƙe da aka yi asarar rayuka miliyoyi, idan ka duba irin misali su Hitler da dai sauransu, za ka ga dai duk ba musulmai ba ne. Amma ba ka iya ƙirga wani musulmi ɗaya da ya tada wani yaƙi wanda ya ta'azzari duniya ya kuma ba duniya wahala, ya sa duniya ta yi wani asara. Amma ƙarshe dai komai aka ɗauko sai a ce Musulunci. Irin hakan ne ba za a rasa dalilin da ya sa shi ma wannan bature mai suna Ramos shi kansa yake tunanin musulmai 'yan ta'adda ne, har ƙasar Sweden da ta ba musulmai dama shigowa cikin ƙasar. Hakan ya saka yake baƙin ciki da kuma ƙuntata a cikin zuciyarsa saboda tsananin ƙiyayyarsa da addinin Musulunci. Ya saka ya ɗauko littafi mai tsarki Alkur'ani ya kuma kira taron manema labarai ana haska shi ya banka Alkur'ani wuta. Hakika wannan ba ƙaramin cin fuska ba ne ga musulmai, kuma wannan ba ƙaramin wato tonon siriri ba ne. In muka ce tonon siriri, muna nufin takalar faɗa ga 'yan uwa musulmai. Amma abin takaici sai ka ji gwamnatin Sweden ta fito ta faɗi matsayar ba za ta iya ɗaukan mataki kan wannan bature ba, domin tana gani dokan ƙasa ya fi addinin wasu da aka taɓa a duniya, cewa dokan da ta yi na ƙasarta ya ba shi kariya ya bayyana ra'ayinsa, wato ƙona Alkur'ani ko kuma tsokanar wato musulmai shi ma bayyana ra'ayi ne. Hakika wannan abu ne da za a iya cewa rashin adalcin a fili yake, domin ko shi constitution ko kuma a ce kundin tsarin mulkin da ya Sweden bai yadda cewa wato a ci mutuncin addinin wani ba. Shi kansa cin mutuncin addinin wani to hakika ba komai ba ne ba face shi ma zalunci ne da constitution ɗin bai yarda da shi ba. Kazalika ya zama wajibi a constitution ɗin ka mutunta addinan mutane da suka yi imani da shi, ko da ku dutse ne wani ya ɗauko ya ce shi wannan abin bautarsa ne, to ya zama dole a dokar ka girmama wannan al'amari. Balle kuma addini irin na Musulunci, addinin da shi ne addini mafi sauri wato karɓar al'umma a faɗin duniya, addinin da babu addinin da ya kai sa girma da faɗi da ci gaba da bunƙasa, a ce wai bayyana ra'ayi ne. Hakika wannan shi ma ta'addanci ne. Hakan ya tabbata shi ma